Biyo bayan rage kwanakin Laraba da Asabar da gwamnatin jihar Kaduna ta yi na dokan hana zirga-zirga da aka samu al'umman jihar Kaduna ta sanadiyar cutar coronavirus. To kafin gwamnati ta sassauta wannan dokan, sai da ta jawo hankalin al'umman jihar Kaduna da a guji cakuɗewa da kuma neman takunkumin rufe baki da hanci domin ƙaurace ma wannan cuta na coronavirus. To shirin Gari Ya Waye ya garzaya cikin gari domin ganin yadda al'umma suka yi dandazo da kuma jin ta bakin su game da wannan sassaucin da ka samu. Ga kuma yadda zantawa tamu da al'umma ta kasance.
Sunana Alhaji Bada Kari Mai Gwa. Ni dai a gani na kan rashin bin wannan doka gaskiya kuskure ne ga dan adam. Domin ita gwamnati ta umarce mu cewa game da shawarwarin likitoci ta bi. Ta nuna cewa lallai lallai mu daina cakuduwa don mu kare lafiyarmu. Domin ita gwamnati ba wani abu za ta mana illa irin wannan taimakon na haka ta mana. Mu kare kanmu domin ainihin lafiyarmu kake duba mana. Domin ya same mu, mu ne abin zai affect ya dame mu fiye da kowa. Ita kanta iya ba ita da wani abu za ta mana illa ta ce mana kawai ta sa mana doka, kuma gashi kuma mun bin doka, kuma abin take gudu da mu gashi ya faru da mu.
Sunana Muhammad Namoda. Eh, gaskiyar magana al'umma ba su bi wannan dokan ta takunkumi ba. Dalilin da yasa kuma ba su bi wannan doka ta takunkumi ba, saboda takunkumin makaran kanshi ya kai kusan 300, 400. To kaga yanzu ana cikin wannan cakwakiya ta rayuwa, wani ma ranar da zai fito zai nemi abin da zai ci, an ce sai ya sai takunkumi 300. To wallahi wani bai da 300 ma da zai sai takunkumin. Eh, gaskiyar magana dole mutane su cakudu, saboda ranar nan ita ke nan ƙwaya ɗaya, kuma gashi cikin azumi, dole mutum ya zo ya nemi abin da ya ci. Masu sayan kayan abinci suna saya, masu sayan kayan masarufi suna saya, kaga cakuduwa ta zama dole.
Kana ganin dai bai kamata a bi doka ba kenan?
A ya kamata a bi doka, tunda dokan nan tana da kyau, saboda mahukunta wayanda suka san halin kiwon lafiya su suka tabbatar da wannan doka, kuma muna kira ga al'umma a bi wannan doka saboda kiyaye lafiya.
Sunan Abubakar Umar Imam. A gaskiya dai su mutanen garin Kaduna daman kowa sani mutane ne masu bin doka da oda, domin idan ka fito ranakun da aka ce kar a fito, to za ka tabbatar da wannan maganar da na yi. Amma kuma sakamakon mutane sun daɗe a gida, ga yunwa, ga azumi, ga abubuwa da yawa, ga fargaba. To yau da aka saki dokan, in ka kula kowa dole ya fito. Wani wanda yake da kuɗi zai zo ya sai abin da zai saya ya je ya aje, wanda kuma bai da shi zai zo gurin yan uwa da abokan arziki ya roƙa. To da wannan muke roƙon ita a gwamnatin jihar Kaduna, musamman shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, da gaskiya kamata ya ƙara dubawa. Wallahi tallahi mutane suna cikin mawuyacin hali, suna cikin matsanancin hali. Daman kafin a kulle su kowa sai ne yadda ake rayuwan. Wani in ya fito ma sai an bashi, bai ma da abin da zai kasa. Wani kuma kila wanda ke da abin da zai kasa, in ya zo abin da zai samu zaka bai ta kara karya ba ne, abin da kila wanda bai ma isa a ranar a ci ba. To sai aka zo aka kulle shi wata ɗaya. To ko me yake da shi, wanda ma yake da shi, maganan gaskiya wannan abun wallahi tallahi ya kare. Ai idan ka ce a bidiyo ka yanzu mutane, wallahi ina gaya maka, sun ma daina tunanin wani maganan coronavirus. Kowa yana tunanin irin yunwan cikin shi take damun shi ne. Kusan ya fi tsoron ita wannan yunwar ciki.
Sunana Ajiya Basiratu. An abin ma ya fi caku dai. Wannan a ce caku caku kenan. Kai, gaskiya kasuwa ta cika yau, kuma mutane sun shiga kasuwa, an yi cakuda sosai. Wallahi a shan hannu ma mutane suna yi. Kuma wallahi mutane ba su yadda ba. Kai, al'umma ba su bi ba, wai yunwa suke ji, wai 300 ne abin rufe bakin ma.
Sunana Ismail Ibrahim. Da gwamnati ta ba da izini a fito da na fito, so na ji daɗin yadda na ga mutane ana ta ɗan harkoki kamar yadda aka saba zama a gida, da kuma yadda abubuwan suka ɗan canza yanzu. To sai dai amma ka san mutane sun kasu kusan kashi uku ne: akwai masu ji, akwai marasa ji, sannan akwai kuma wanda kwata-kwata su tsaka-tsaki ne. So yanda mutane suka bi dokar, abin ya ɗan bani sha'awa. Sai dai wani wurin ne in ka je kuma sai ka ji ranka kamar ka kama mutane ka yi musu duka, saboda gwamnati ta ba da izini kada a cakudu, kada a murgudu, kada a hargitsu. To za ka ga wasu tsakani da Allah ba sa kiyaye wannan dokar a tsakaninsu. So amma majority in ka kasa mutane kamar yadda na faɗa maka uku ne dama, wasu sun bi kuma sun kiyaye. So alhamdulillahi akan yadda na fahimci dokar ana binta ana kiyayewa.
Sunana Musa. Kai ko an ba da kwana ɗaya, ai cakuɗuwa ko sai dai abin da ya yi abin nan. Tunda yanzu kamar yanzu ka shiga cikin gari, wani wajen ma kana gwammace saboda tsabagen cakuɗuwa da ake, sai ga gwammace gara ma kai tafiya da ƙafa, balantana har kana jiran abin hawa. Nan daga Kawo ka je ka dawo zuwa Kawo yanzu ana ce maka 150, 150. To kuma an ce kwana ɗaya. Eh, gaskiya kamar mota ana bi, tunda mota za su sa mutum biyu, biyu baya, biyu tsakiya, ɗaya gaba.
Me ke kawo rashin bin dokan nan ne?
To rashin bin doka?
Saboda shi talaka gaskiya abin da yake so ya gani a ƙasa bai gani ba.
Sunana Nasiru Dollars. Maganar gaskiya shine mutane suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu wajen bin doka da oda. Domin mutanen Kaduna masu son zaman lafiya ne, masu bin gwamnati ne. Kuma ita gwamnatin ma jami'anta na san suna zagayawa, suna ganin inda mutane suke yi daidai bakin gwargwadon ƙoƙari, mutane suna bin doka da oda. Kuma mutane suna ƙoƙari wajen kare lafiyansu da tsira a cikin al'amuran rayuwa.
Sunana Alhaji Shehu A Dan Dodo. Mu dai a inda muke daga hayi nake, wallahi tallahi mutane suna bin dokar na tsakani da Allah, kuma suna farin ciki da dokar da ake. Fatan dai da muke a duba, saboda ana cikin tsanani da wasu abubuwa marasa kyau, akwai wahala, wasu suna cikin kunci da yawa. Yana da kyau Allah a duba a sassauta, kamar da aka ce kwana 2 ne, a ce ko da a jeren ne ma ya dan fa sauƙi, a ce ma an yi kwana ɗaya an ƙara kwana ɗaya. Mukin sa takunkumi, ni ma ina yi, amma dai yau ban sa ba tunda an sake mu, daɗi nake ji kamar abin nan.
Suna na Sale Yusuf. Gaskiyar magana dai mutane ba su bi doka dai yadda ya dace ba, don ana cakuduwa ɗin sosai. Sakamakon dokar da aka sa, abubuwan sun yi kaɗan, saboda buƙatar da mutane suke da shi ya fi ƙarfin a ce an yi wannan ita dokar an bi ta sau da kafa, don gaskiya ba zai ma yiwu ba ne.
Mai kuɗi Idris. To go-slow da ya haɗu tsakanin masu mota da masu keke napep, duk rashin da ya haƙuri ne wallahi. Shi abin da sun da saka wannan go to wallahi dole taro da ya haɗu, kowa yana ƙoƙarin abin da zai samu ne ya kai gida, ya kuma ya siyo wannan zuwa banki ko zuwa wannan. To shi zai taron abin da ya cin kuɗi ko banki ma an ka duba in ka je za gani duk cakuɗi ta an ƙara cakuɗewa waje ɗaya.
Kadir Muhammad Usman.
Malam Abdulkadir, duba da cewa gwamnati ta sake ku a yau, amma ka ta kafa muku dokan hana cakuduwa, gashi na hango ka a cikin mota kun fi 10, yaya aka yi ne?
Saboda mu ciwon nan bai zo Kaduna ba.
To mu dai anan zamu ce Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan cuta a duniya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu.